Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa, don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau bidiyon namu zai taƙaita ne akan matsalar, ko kuma in ce akan masu fama da matsalar ciwon ciki. Babu shakka ciwon ciki wani al'amari ne da yake iya faruwa da mutum babba ko yaro, mace ko namiji, sannan ba shi da takamaiman lokacin da yake iya samun mutum. Ciwon ciki zai iya kama ka ko da safe ko da yamma ko tsakar dare ma ba tare da ka shirya ba, kuma ba zai sanar da kai cewa zai zo ba. Sabida haka akan tanadi maganinsa a ajiye shi, sabida ko da yaushe ya tashi za a iya ba wa wani. Ciwon cikinsa zai iya zamantowa yana da alaƙa da wani abu da mutum ya ci, wani kuma ciwon cikinsa ba a san takamaiman dalilin faruwarsa ba, kawai sai dai mutum ya tsinci kansa yana fama da ciwon ciki. Wani a ɓangaren yara za ka ga kawai yaro tun da ya tashi yana fama da ciwon ciki wanda aka rasa kansa ko kuma aka rasa sanin dalilinsa, kuma ba ulcer ba ce ba. Ire-iren waɗannan ciwon ciki idan suna damun mutum, hanya mafi sauƙi da ake magance su shi ne, na farko ana yin amfani da wani icce na nan da ake saidawa a wajen masu sayar da citta da kanamfari, sunan wannan icce fasakwari. In aka samu fasakwari sai a samu kanwa, baƙar kanwa, ba jar kanwa ba, ba farar kanwa ba, baƙar kanwa irin wacce ake yin ɗan wake da ita, sai a haɗa ta da wannan icce sai a daka, in ya zama gari sai a riƙa jiƙawa a ruwan zafi a ba wa mai ciwon ciki ya sha. A matsayin mutum na magidanci zai iya haɗa wannan magani a daka shi a yi garinsa, kawai ka samu wuri ka ajiye shi, guri mai kyau inda babu danshi ta yanda ba zai lalace ba. Duk sanda matsalar ciwon ciki ta tashi ba zato sai a ɗibi wannan magani sai a jiƙa sai a ba wa mai ciwon ciki. In Allah ya yarda za a samu sauƙi, wannan taimakon gaggawa ne. Wanda kuma yake fama da ciwon ciki irin wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an yi an yi an yi an rasa ma abin da ya haddasa wannan ciwon ciki. Hanya mai sauƙi da za a iya kawar da wannan ciwon ciki shi ne za a samu wato sanya tare da samsami. Wato samsami wani icce ne wanda ake kira ɗan sarkin magunguna, wasu kuma su ce masa sarkin magunguna. Ita kuma sanya ana ce masa ƙustul hindi, amma fa ba ƙustul hindi albahari ba, sanya dai irin tamu ta gargajiyar Hausa wacce ake wa kirari da uwar magunguna. Sai a samu waɗannan abubuwa guda biyu sai a haɗa waje ɗaya a tafasa, in son samu ne a sa zuma, amma idan bata samu ba babu laifi. In aka haɗa waɗannan magunguna sai a dafa, in ya dahu ko da ƙaramin yaro ne yake fama da wannan matsalar ciwon ciki, insha Allahu idan aka ba shi ko kuma aka zo ana ba shi zai rabu da matsalar salin alin. Haka babban mutum zai iya sha, mace mai ciki ma za ta iya sha domin samun sauƙin laulayi na matsalar ciwon ciki in Allah ya yarda. Wannan taƙaitattun bayanai kenan akan wannan lalura da takan addabi mutane. Zan taƙaita a nan sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.